Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode. Assalamu alaikum masu sauraro. Ya ji idonsa ya ciko da ƙwalla ta tausayin kansa, rashin ɗa akwai ciwo. Wannan ya sa Alhaji Aƙilu ƙara ɗora buri a kan Kabir saboda ya amince da shi 100%. Fara zuwan Kabir kasuwa ko kusa bai yi wa Alhaji Biliya daɗi ba, domin ya san yaron ya san ubansa, ya kuma san yadda Alhaji Aƙilu ke girmama Alhaji Suleiman, sai kuma gashi irin kulawa da Alhaji ke baiwa Kabir, ko shi da suka fito ciki ɗaya baya bashi. Bayan wannan ma ya ga alamun yaron na daban ne, da ƙyar ne idan zai iya sarrafa shi kamar yadda yake sarrafa sauran yaransu. Saboda haka tun a lokacin ya tsane shi, don dai nasihar Alhaji Aƙilu tuni ta bi ruwa. Kusan ma a lokacin da ya masa, da ya tashi tafiya ya karkaɗe masa abarsa ya fice. A ganinsa idan bai ci ba a banza wasu za su zo su ci. Shi ba shi da magaji, idan ɗan uwansa bai yi wadaƙa da dukiyarsa to waye zai yi? Amma matuƙa ya canja taku don gudun kada Alhaji ya sake kama shi da laifi, don ma ya san yayan nasa mai haƙuri da kawar da kai ne, kuma bai da sanya ido, amma dai ko kusa bai yarda da cuta ko rashin gaskiya ba. Saboda karatu, zuwan Kabir kasuwa ba kullum ba ne, sai ranar da ba su da lecture ko ranar da ba su da makaranta, ko idan an yi hutu. Amma duk da haka dole ne a sallame shi in dai ya je, ko kuwa da yammaci ya je idan ya zarto daga makaranta. Babu yadda Alhaji Biliya ya iya, dole yake bashi, amma fa ba yadda aka ce ba. To shi ma Kabir tun fara zuwansa sai ya ji sam hankalinsa bai kwanta da Alhaji Biliya ba. Bai san dalili ba tunda ba daɗewa suka yi tare ba, amma a hankali ya fara jin wasu daga cikin halayensa daga bakin sauran yaran kantin sosai. Ya ji tausayin Alhaji Aƙilu ganin yadda Ubangiji bai ba shi haihuwa ba, kuma gashi bai yi sa'ar ɗan uwa ba. Kabir mutum ne mai alkawari da kyauta, don haka ne duk abin da ya samu zai kawo gidansu. Na mahaifiyarsa daban, na uwar riƙonsa daban, sannan na Hajiya Atina daban, wanda kwata-kwata ta tsani yaron ganin yadda lokaci guda yake nema ya zama mutum, ya daɗa gogewa da wayewa. Duk wata ɗawainiyar karatunsa Alhaji Aƙilu ne. A lokacin mahaifiyarsu Hajiya Binta ta kwanta rashin lafiya, ciwon hanta ya sanya ta a gaba. Da farko dai ba a yi zaton ita ba ce. Aka shiga ɗirka mata magungunan gargajiya na shawara, sai da ciwo ya yi ƙarfi aka je asibiti aka gano hanta ce. To fa tun daga lokacin yau da lafiya gobe babu. Ta kwanta a asibiti ta fito, kowa hankalinsa a tashe yake, musamman 'ya'yan nata. Balle fa Kabir, don har Na'ima da ke gidan aure ta fi shi nutsuwa. A lokacin haihuwar ta biyu hatta Hajiya Aishatu ba ta da nutsuwa, dama ita ce mai jinya, don kuwa Hajiya Binta macen arziki ce. Tun da zaman aure ya haɗa su ba su taɓa ko sa'insa ba, domin haƙuri da haƙuri ne ya haɗu, balle mai gidan da duk cikin matan nasa ya fi son Hajiya Binta. Ita ce matarsa tun ladan noma, sannan ita ce uwar 'ya'yansa manya, ga ɗimbin kawaici da haƙuri da ke gare ta. Hajiya Atina ce kawai babu ruwanta, don ko asibiti ba ta je duba ta ba. Sai da ran Alhaji ya ɓaci ya shiga har ɗaki ya balbale ta, wai Atine me kika ɗauki rayuwa ne da duniya, a ce ɗan uwanka musulmi kuma abokin zamanka a gidan aure yana cuta, sannu ta fatar baki ta gagara, wani irin baƙin kishi ne wannan? Me Binta ta tsare miki da kike gaba irin wannan da ita bayan ita kika shigo kika samu? To wallahi ba zan ɗauki irin wannan jahilcin ba, tun wuri ki dawo hankalinki. Ciwo kuma ya san ƙofar ɗakin kowa. Ya juya a fusace ya fice. Sai ta fara kukan munafurci, wai yana mata fatan cuta don ta ƙi zuwa ta duba matarsa wadda ta mallake shi, baya duban kowa sai ita da 'ya'yanta. To wallahi ita ba za ta yarda ba. Idan ita waccar macacciyar zuciya gare ta, tana nufin Hajiya Aishatu, tana biye musu suna taimakonta saboda ɗanta ya fara zama wata tsiya, to ita ko duniya za su mallaka ba su isa ta bi su ba. Da suka dawo gida da ƙyar ta leƙo ɗaki ta yi wa Hajiya Binta sannu, babu komai a zuciyarta ta amsa, domin Hajiya Binta ba ta da ƙullaci ko ta sanya tunanin wani a ranta. A lokacin Hajiya Binta ta warke garau kamar ba ta yi wani ciwo ba.
Don har Alhaji Aƙilu na cewa ko fita za a yi da ita waje. Alhaji Suleiman da Kabir suka ce a'a. Hankalin kowa ya kwanta, ana ta tsokanarta saboda har wasiya ta ringa bayarwa tana roƙon gafara, tana ganin ba tashi za ta yi ba. To sai dai sati ɗaya tsakani ciwo ya sake tayar mata da tsakar dare. A daren suka wuce asibiti aka kwana a kanta. Ai kafin asuba Hajiya Binta ta ce gagarin nan Allah ya karɓi kayansa. Tashin hankali, Kabir dai a zube aka ɗauke shi ya faɗi ya suma. Hajiya Aishatu ma sumewar ta yi. Kai ranar sun ga tashin hankali domin zuwan Na'ima ma da ta ga abin da ya faru ita ma sahunsu ta bi kamar ma mai aljanu. To hatta Usman kamar ruwan idonsa zai tsiyaye shi da Alhaji. Bayan sun farfaɗo aka haɗo su da gawa suka dawo gida inda suka ruɗe gidan da kuka cikin matuƙar tashin hankali. Wannan gagarumin rashi hatta mai gidan kai da ka kalle shi ka san a firgice ke kawai ƙarfin hali yake. Da kansa ya shirya matarsa yana hawaye. Don Hajiya Aishatu na ɗaki zazzaɓi ya rufe ta. Ya zauna ya tsura mata ido bayan ya gama haɗa ta yana cewa na yafe miki Binta duk abin da kika yi min cikin rashin sani, ina miki fatan samun aljanna maɗaukakiya. Biyayyar da kika min Ubangiji ya baki lada, ni kam baki min komai ba, halinki na gari ya bi ki, Allah ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓi baƙuncinki. Sai ya fashe da kuka. Alhaji Aƙilu da yake shi ma ya zo ya janye Alhaji yana hawaye shi ma. Daga nan yaranta suka shiga kowanne ya yi mata addu'a. Kabir dai dauriya kawai yake amma idonsa tsayar da ruwa kawai yake, balle Na'ima da take ta rusar ihu ana rarrashinta. Hajiya Aishatu ma ta daure ta zo ta yi mata addu'ar har da Hajiya Atine don ta shigo ta ganta sai dai ko kusa babu alamun hawaye a idonta balle a ce mutuwar ta buge ta. Ita dama tunani take fatan irin wannan ranar da maƙiyarta za ta bar duniya, to gashi nan kuwa ta bar mata faɗin duniyar, ita kuwa sai ta ɗaura ɗamarar zama. Kwana 7 aka ɗauka ana karɓar gaisuwa, gaskiya sun ji mutuwa ba kaɗan ba. Kowa ka gani ya je mi har aka share makoki, kowa ya watse aka bar su da jimami da alhinin rashin Hajiya Binta, mutumiyar arziki wadda ta samu kyakkyawar shaida daga al'umma. Kowa ya buɗe baki alkhairinta yake ambato. Da Alhaji Aƙilu aka yi bakwai ya kawo Alhaji Suleiman kayan abinci sosai da kuɗi masu dama. Tun da shi a yanzu zaune yake a gida baya fita kasancewar yana fama da matsalar ciwon ƙafafu wanda ya daɗe yana yi. Hakanan Alhaji Aƙilu ya kira Kabir da sauran 'yan uwansa Na'ima da Usman, ya yi musu nasiha ya ba su haƙuri sannan ya yi musu alkhairi musamman mutumin nasa Kabir. Bayan nan Na'ima ta koma gidan mijinta aka kulle ɗakin Hajiya Binta, Usman ya koma gun Hajiya Aishatu. Dama Kabir a gurinta yake shi tuntuni komai nasa yana gurinta. Hira da wasu abubuwan ke kai shi ɗakin mahaifiyarsa. To gashi yanzu ma za ta riƙe su baki ɗaya. Rayuwa kenan dama, Allah ka sa mu cika da imani. Rayuwa ta ci gaba da tafiya yadda ya kamata. Kabir ya tsaya sosai ya yi karatunsa da jajircewar uban ƙwarai Alhaji Aƙilu. Cikin shekara 3 har ya kusa kammala digiri ɗinsa akan kasuwanci kuma cikin lokacin ya zama babban mutum. Kamala ta cika shi, dama shi mutum ne mai cika ido da kwarjini kasancewar yana da gaɓoɓin jiki masu tsayi da kauri. Zuwa lokacin tuni ya fara zama wani abu a harkar kasuwanci. Alhaji Aƙilu tuni ya ba shi matsayin mataimakin manaja wato Alhaji Biliya daga shi sai Kabir. Don haka ma duk wani abu da zai yi sai da sanin Kabir. Duk da cewa Kabir baya da sanya ido cikin al'amura, amma tuni ya lura da irin babakeren da Alhaji Biliya ke yi da dukiyar Alhaji Aƙilu. Matuƙa abin ke ci masa tuwo a ƙwarya, don kuwa babu abin da ya tsana irin rashin gaskiya ko a ina, balle Alhaji Aƙilu da yake yi wa kallon uba a gare shi. Kullum burinsa ya faranta masa, ya kawo hanyar ci gabansa. Da farko Alhaji Biliya ya nemi su haɗa kai da Kabir su ringa cutar su. Cikin hikima da dabara yake jansa a jiki, amma sam Kabir ya ƙi ya bayar da goyon baya. A maimakon haka ma kullum tunaninsa ta yadda zai yi wa tufkar hanci a daina irin wannan cutar. Tun da ya zo dai ya yi nasarar hana cuwa-cuwa da ƙyar da ake rabawa da azumi. Dole yake sanya ido da ganin an yi rabon gaskiya yadda komai yake. Wani abin ya tsaya wa Alhaji Biliya a rai sosai don duk yadda ake tsoronsa da shakkarsa ya lura Kabir baya yi, ko kuma don shi yana ganin yana da fawa a gurin mai gidan ne. Wannan ya sa dole yake ɗaga masa ƙafa, amma yadda ya tsani mutuwarsa Haka ya tsani Kabir, don a yanzu ko zakka za a fitar, Alhaji Aƙilu Kabir yake sanyawa a gaba. Ko an saka Alhaji Biliya, to Kabir na ciki saboda irin amincewar da Alhaji Aƙilu ya yi da shi. Kabir ya riƙe gaskiya matuƙa kuma ya kawo Alhaji ci gaba ta fannin kasuwanci. A yanzu ko sarin kaya da sauran business shi Alhaji Aƙilu ke turawa. To shi Alhaji Biliya dama ba yawon ya fi so ba wanda zai wahala, so yake ya ringa ci a bulus. Don haka yake murna da tafiye-tafiyen Kabir, don ya lura idan yana nan ido yake sanya masa, duk da dai bai taɓa kama shi da cuwa-cuwa ya haɗa shi da ɗan uwansa ba. Hatta sauran yaran Alhaji sun yi murna da zuwan Kabir, don kuwa wani abin an daina tauye musu na haƙƙinsu, shi yasa Kabir ya yi farin jini a gurinsu. Kabir na kammala karatunsa sosai ya faɗa wa kasuwancin. Tuni Alhaji Aƙilu ya mallaka masa motar hawa, ya ba shi gidan zama mai azabar kyau saboda irin gagarumar ribar da yake kawo masa cikin kasuwanci, ga uwa uba gaskiyar da ya riƙe. Abin ya ƙona wa Alhaji Biliya rai na yadda yaro ƙanƙani ya zo yake neman kere shi a gurin ɗan uwansa. A ganin sama nan gaba Alhaji mayar da shi ɗansa zai yi, ko kuma shi Kabir ɗin ya sa a kore shi, yadda yake matuƙar shanawa da dukiyar ɗan uwansa. Musamman wani lokaci da Alhaji ya zauna yake ta yabon Kabir ɗin a gabansa, har da cewa ya kamata ya yi koyi da halayyar Kabir, wanda gashi daga zuwansa komai ya sauya. Ya yi ta kwatanta irin ƙwazonsa da tutiyar yana riƙe masa amana 100%. Alhaji Biliya ya ji a duniya babu wanda ya tsana sama da Kabir, ya kuma shiga fafutukar neman hanyar da zai ga bayansa, don ba zai yiwu ya zuba ido yana ji yana gani ya kawo ƙarshensa ba. Don ba zai manta ba, akwai wani lokaci da Kabir ɗin ya kama shi da fitar da wasu kaya na maƙudan kuɗaɗe ba tare da sanin Alhaji Aƙilu ba. Bai gane ba sai da kayan suka fita har kuɗi suka shigo. Alhaji Biliya ya tura su cikin akawun ɗinsa. Kwatsam waɗanda ya tura wa kaya suka nemi Kabir cewa a ƙaro musu. Ya yi mamakin sanda ya fitar da kayan, da ya bi komai a hikima ya gano bakin zaren. Don haka har gida ya bi Alhaji Biliya. Wannan shine karo na farko da ya fara tararsa da magana akan abin da yake yi da dukiyar Alhaji Aƙilu. Sam Kabir bai je masa da faɗa ko niyyar gaya wa Alhaji ba, illa dai ya yi masa nasiha da ya ji tsoron Allah, ya ci abin da yake nasa ne na halak, don muddin ya zalunci Alhaji, Allah ba zai ƙyale shi ba. Ai kuwa Alhaji Biliya ya yo kansa da bala'i akan yana masa shishigi cikin al'amura saboda ya raina shi. Kuɗin uban waye ba na ɗan uwansa ba ne? Shi da ba su haɗa komai ba ma ya zo yana kwasa, balle shi da yake shaƙiƙinsa. To ba zai daina ba, ya je ya gaya wa Alhaji cewar yana ɗibar masa dukiya. Rai ɓace Kabir ya baro gidan cike da tsanar halayya irin ta Alhaji Biliya da tausayawa Alhaji Aƙilu. A ganinsa idan ban da keta da mugunta, menene Alhaji Aƙilu bai sakar masa ba? Wani irin samu ne baya yi? Amma duk da haka ba zai haƙura ba sai ya cuce shi. Kuma idan ya tashi cuta ba ta ƙananan kuɗi yake yi ba. Ba zato ya ji ƙwalla sun zubo masa. Alhaji Aƙilu uba ne a gare shi, anya zai iya zuba ido a ci gaba da tafiya a haka kuwa? Baya son a ce ya haɗa su faɗa ko ya shiga tsakaninsu, amma abin na Alhaji Biliya gaba yake yi. Tuni Kabir ya wadata gidansu, ya gyara shi tas, musamman sashen Hajiya Aishatu da ya gyara mata shi. Haka ma Hajiya Atine bai ƙyale ta ba, wanda zuwa yanzu hassada da baƙin ciki sun gama cika mata zuciya game da irin nasibin da Kabir ke samu da matakai na nasara, wanda har ta kai a yanzu shine gidan, hatta cinsu, shansu, suturarsu duka shine. Babban baƙin cikinta yadda yake shagwaɓa Hajiya Aishatu, ya maishe ta kamar ita ce ta kawo shi duniya, shiga ta kece raini, abinci na alfarma. Haka Usman ƙaninsa tuni ya ɗauki dukkan ɗawainiyar karatunsa, a lokacin yana gab da kammala sakandare. Ya siya masa sabon babur don zuwa makaranta. Haka ma sutura kullum cikin yi masa yake yi, ganinsa shi kaɗai ne ɗan uwansa namiji da yake kalla ya ji daɗi. To Anti Na'ima ma tuni ta san cewa ƙaninta ya zama wani abu, don kuwa babu abin da baya mata. Tunda mijinta ma'aikacin gwamnati ne, yana karantarwa a wata sakandare, ga 'ya'ya huɗu, ya canja mata sabbin kayan ɗaki, hatta da mutanen unguwa sun sami alheri da arzikin Kabir. Sai gashi gidansu ya zama wata matattara ta 'yan maula. A yanzu kan gashin kansa yake ci, don tuni Alhaji ya mallaka masa kuɗaɗe masu yawa, ya haɗa da nasa ya fara nasa business ɗin. Sai dai har lokacin da yake bisa dukiyar uban gidan nasa, da lokacin aikin hajji yayi, mutum uku ya biya wa, Bayan shi kansa, duk da cewa Alhaji Aƙilu ya taɓa biya masa ya je. Alhajinsu da hajiyarsu sai Anti Na'ima suka je suka sauke farali. Ya ce da Hajiya Atine da Najib su yi haƙuri, bayan sun dawo ita da Usman za su je. Ranta ya matuƙar ɓaci da wannan bambancin da Kabir ke nunawa tsakaninta da Hajiya Aishatu, alhalin su duka a matsayin matan ubansa suke. Don haka ta sake ƙullace wani abu a cikin ranta. A can tsautsayi ya sami Alhaji Suleiman bayan sun kammala aikin hajjinsu tsaf. Ana saura kwana 2 ma su juyo Najeriya. Alhaji Suleiman ya fito daga masallaci ya zame ya faɗi, wanda sai ɗaukarsa aka yi, rabin jikinsa a shanye. Hankalinsu ya tashi matuƙa, nan da nan aka ɗauke shi aka nufi asibitin Jidda da shi, da yake akwai kuɗi kuma ƙasar akwai ci gaba. Nan da nan aka shiga bincikensa. To sai dai duk yadda aka so, sai dai abin ya cutura. Ɓarin jikinsa ya daina aiki sosai. Kabir ya ɓatar da kuɗi aka yi masa aiki, wanda ya ja musu ƙara wasu kwanakin. Sai dai kuma ko da aka yi aikin babu nasara. Kabir ya ce su wuce gida, shi zai zauna ya yi jinyarsa, amma duk suka ƙi amincewa da hakan don sun yi waya gida sun faɗi abin da ya faru. Tsawon wata guda an dai samu afuwa, Alhaji yana magana yana ɗan motsawa da hannu da ƙafa da taimakon Allah na addu'ar da ake zabgawa da taimakon likitoci da ke aikin gashi duk bayan kwana 2. Watan su 2 suka tattaru suka dawo gida Najeriya, jiki dai ya ƙi daɗi. An yi sa'a duk da ba aiki suke sosai ba, amma yana zama yana magana. To ga jikin girma dama, sai kuma wasu ciyukan suke masa sallama. Ya zamto dai kullum cikin jelar asibiti ake yi har Alhaji Aƙilu ya zo. Da yake dama tun suna Saudiyya ya bi su ya duba Alhaji. To ko da suka dawo ya ga babu sauƙi, ya ce kawai a fita da shi wata ƙasar a duba shi sosai. Ana cikin shirye-shirye ranar Alhamis da daddare Allah ya yi masa rasuwa. Mutuwar da ta doki dubban mutane, balle iyalinsa da suka kwana zub da hawayen wannan babban rashi na uba na gari. Kafin gari ya waye tuni kowa ya ji. Safiyar Juma'a dubban al'umma suka sallaci gawarsa. Hajiya Aishatu da Na'ima kuka, Kabir da Usman kuka, Najib da masu sauraro kuka. Haka ma Hajiya Atine da yaranta, musamman babbar su Abida wadda ta fara zama budurwa. Idan ka gansu abin tausayi. Alhaji Aƙilu ne ya yi masa sallah aka kai shi makwancinsa na gaskiya. Ko nasu ido a jeme. Shikenan a yanzu sun yi rashi, ba uwa ba uba duka. Hajiya Aishatu a yanzu kaɗai ta rage musu, to ita kanta idan ka kalle ta abin tausayi ce. An yi zaman karɓar gaisuwa na kwana 7 inda shi ma Alhaji Suleiman ya sami kyakkyawan yabo a gurin jama'a. Alhaji Aƙilu ya yi musu bajinta sosai har suka rasa abin da za su ce wa wannan bawan Allah mai halin dattako da taimako na don Allah. Matuƙa yake farin ciki da ɗagowar Kabir, kuma ko da yaushe ɗora shi yake bisa kyakkyawar turba da za ta ɗorar da arzikinsa. Ya guji yin cuta ko rashin gaskiya a cikin kasuwancinsa, ya guji ƙazamar riba ko tauye mudu, sannan kuma ya yi alheri da dukiyar da Allah ya bashi, ya taimaki na ƙasansa, ya kyautata wa abokan kasuwancinsa. Wannan sirri ne da ke ƙara haɓaka dukiya da albarka ƙwarai. Kabir kam ya amfana da shawarinsa da gode masa tare da raka shi da addu'a ba dare ba rana. Domin samun irin su Alhaji Aƙilu a wannan zamanin sai an tuna. Sau da yawa wasu iyayen gidan idan suka ga yaronsu na neman ya zama wani abu, sai kuma hasada da baƙin ciki ya shiga ransu da tunanin zai zo ya fi su kuɗi ko kuma dukiyarsu kawai ya shiga yake wadaƙa, wanda ko kusa abin ba haka ba ne. Shi Ubangiji shi ne mai azurtawa kuma kowa akwai silar arzikinsa. Ranar da aka yi sadakar bakwai ta Alhaji Suleiman, Alhaji Aƙilu ya shigo har gidan ya tara iyalan nasa ya yi musu nasiha da ban haƙuri, sannan ya yi wa Kabir faɗan lallai a yanzu girma ya haushi, ya nemo mata ya yi aure, tunda wannan shine burin mahaifinsa kafin ya rasu. Kabir ya share ƙwalla, ko a ranar da Alhaji zai rasu sai da ya masa magana akan aure, shi yasa abin ya tsaya masa a rai. Ya zama wajibi ya nema ya yi shi, sha'anin matan ne duka ba shi a gabansa. Kusan ma tsoronsu yake ji, amma zuwa yanzu shi kansa ya ji cewa yana da buƙatar mace a cikin rayuwarsa. A sanye ya ce da Alhaji, insha Allahu zan duba Abba, a ci gaba da yi mana addu'a. Alhaji Aƙilu ya ce, to Allah ya zaɓa mafi alheri, Allah ya ji kan Alhaji. Su dukansu suka amsa da amin. Ya dire wa Hajiya Aishatu kuɗaɗe sosai, ya ba wa Hajiya Atine, ita ma haka ma Anti Na'ima da Usman. Sannan ya yi musu sallama yana tsokanar Kabir da cewa Kai kuwa ai sai dai in karɓa a gurinka Alhaji Kabir, taso mu je waje in ji me zan samu. Yana dariya. Ya tashi ya bi bayansa. Su ma duka suka yi dariya cikin yabawa halin Alhaji Aƙilu. Ko abokai Kabir bayi da su sosai, don shi mutum ne mara hayaniya, sannan harkar da ke gabansa ita yake yi, sai dai yana mu'amalar arziki da kowa. In dai buƙata ce ta kai ka zo gurinsa, to babu yadda za a yi ka tashi ba tare da ka samu ba. Cikin sakin fuska da tausayi, yaro da halin manya kenan. Nazir kusan shine aminin Kabir duk unguwar. Asalin Nazir ɗan Minna ne, karatu ne ya kawo shi nan hannun ƙanin mahaifinsa shekara kusan 3 kenan. Da yake hali ya zo ɗaya, sai tasu ta zo ɗaya sosai da Kabir. Ƙanin mahaifin Nazir, Malam Inusa, ba wani mai kuɗi ba ne, shi ma Kabir na taimakon su sosai. Don lokacin da Nazir ya zo Kano difloma gare shi, bai ci gaba ba. Nan da nan Kabir ya ce lallai sai ya ci gaba, tun da ya lura Nazir ɗin na da sha'awar karatun. Kabir ne ya yi masa komai na karatu, ya fara ɗaukar lecture, sannan suka shiga kasuwa ya siya masa sutura ta kece raini saboda gayu a sukul. Daga Nazir har iyayensa, wato mariƙinsa, suka rasa bakin godiya ga Kabir, balle shi kansa Nazir ɗin. Duk wasu shawarwari na rayuwa da harkoki Kabir da Nazir yake yi, domin yana zaune da shi ne tsakani da Allah. Kabir ya siya wa Nazir sabon babur duk domin zuwa makaranta. Wannan shine takaitaccen tarihin alaƙarsu. To ko yanzu da Kabir ke ɗakinsa a kwance, tunani kawai yake ta inda zai fara neman aure. Matan yanzu ne sai a hankali, don yana ganin yadda suke kawo kansu gurinsa, amma bai taɓa ba su fuska ba. Yana son ya sami mace mai tarbiyya, 'yar mutunci, wadda za ta so shi don Allah ba don abin da ya mallaka ba. Yana cikin wannan hali Nazir ya doko sallama ya shigo ɗakin. Ya yi tsaye yana bin sa da kallo cikin kallon mamaki, sannan a hankali ya taka ya iso kan ƙaton gadon da ke ɗakin ya zauna yana cewa, "Lafiya dai Kabir, na ganka kwance a irin wannan lokacin, ko har yanzu alhini ke ɗawainiya da kai? Babu fa yadda za mu yi, ta baba ta ƙare a yanzu, addu'a ya fi buƙata." Kabir ya yunƙura ya tashi zaune yana bin Nazir da kallo kafin ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Na sani Nazir, sai dai mu bi baba da addu'a, Allah ya kyautata makwancinsa. Wani abu ne ke damuna a yanzu, musamman ganin yadda aka matsanta min." Nazir ya jahilce shi da ido kafin ya ce, "Kabir, daɗi ya yi maka yawa a yanzu, kai har akwai abin da zai dame ka cikin rayuwa bayan Ubangiji ya yi maka yadda kake so? Yaronka da kai kana da gida, mota, kuɗi, karatu, kyau, kai yanzu fa kawai abu ɗaya ya rage maka, na rasa inda tunaninka yake. Ka ƙi kai aure, alhali ko ina Ubangiji ya yi maka ni'ima." Kabir ya aje murmushi. "Nazir, ita ce damuwata, domin har baba ya rasu yana magana in yi aure, yanzu ma Alhaji Aƙilu ya min magana, haka Hajiya da Anti Na'ima da Najib, duka burinsu a yanzu a ce na aje iyali. Ni ma kaina zuwa yanzu ina son a ce na yi aure, don shi ne cikar kamala. To amma abin damuwar shi ne ta ina zan fara neman auren, wa zan so, wa zan aura, wadda za ta dace da tsarin rayuwata, wadda za ta so ni domin Allah. Wallahi Nazir, matan yanzu tsoro suke bani, ba su fiye yin so domin Allah ba, sai domin abin da mutum ya mallaka." Nazir ya yi murmushi. "Kabir, idan kana wani abin kamar ba gidaje, duk wayewarka na rasa dalilin da mata ke tsorata ka. Duk irin yadda suka kawo maka hari, ka ƙi aminta da kowace. Na san a cikinsu dole a samu irin tsarinka, kowace ce, kowace irin mace kake nema, na san za ka samu ko 'yar gidan waye kuwa." Kabir ya girgiza kai cikin nuni da gaskiyar abin da zai faɗa. "Ina da wani tsari Nazir." Nazir ya kalle shi cikin mamaki da cewa, "Wani iri kenan?" Kabir ya yi murmushi. "Na fi son a ce ni ne zan ga macen da ta yi min, in ce ina so, ba wai wadda ta zo ta yi min tallar kanta ba. Sannan ina son macen da ta fito daga babban gida, ba wai ina nufin masu dukiya ba, mulki ko wani irin abin kalla ba, a'a, ina nufin gidan tarbiyya. Hasali ma ni na fi son in auri ɗiyar talakawa wadda zan taimake ta ita da iyayenta, ba ɗiyar masu kuɗi ba, wanda idan aka yi rashin sa'a duk kuɗinka za a rinƙa samun matsala. Duk abin da za ka yi mata a raine za ta rinƙa kallonsa. Ba wai na ce duka haka suke ba, amma ana samun hakan. Shi yasa nake son a ce na samu 'yar gidan tarbiyya wadda za mu ga mutuncin juna, mu girmama juna, mu rufa wa junanmu asiri." Nazir ya jinjina kai cike da gamsuwa, sannan ya ce, "Batunka akwai ƙamshin gaskiya a ciki.
Na kuma karɓa, amma ka yi mantuwa da abu ɗaya. Kabir ya sanya masa ido ba tare da ya yi magana ba. Nazir ya yi dariya. A duk abubuwan da ka lissafo ban ji ka ce mai kyau ba. Kada fa ka je ka zaɓo mana mummuna. Kabir ya ja tsaki. Matsalar mu kenan mu Hausawa, burin kowane namiji da zarar zai yi aure to shi dai ya sami mace mai kyau ko wace iri ce, alhali ba don kyau kaɗai ake aure ba. Kuma muddin mutum ya ce auren ƙyale-ƙyale zai yi, to yana tare da damuwa, domin da yawa wani kyan na ɗan maciji ne, wato kyau ba hali. Amma ban ce duka haka suke ba, kuma ni ma ba wai ba na son mace mai kyau ba ne, amma na fi son mai kyan hali, mai tarbiyya da addini. Kuma idan akwai kyawun ba zan ƙi ba, don su ma an ce a auri mace don shi. Nazir ya sanya dariya yana cewa, na yi zaton ai mummuna kake so. Kabir ma na dariyar ya ce, a'a da sauƙi, kyau ai yana da daɗi, sai dai Allah ya haɗa mana kyau da kyan halin. Nazir ya ce, to amin, amma dai lallai ya kamata ka duba. Kabir ya ce, a taya ni da addu'a. Daga nan ya miƙe yana cewa, ka san yau Ladi za ka raka ni asibiti, bari na ɗan watsa ruwa. Nazir ya gyara kwanciya gami da ɗaukar remote yana canja tasha yana cewa, sai ka hanzarta domin dai yau za ni taɗi da yamma. Kabir na da wannan al'adar tun da daɗewa. A duk ranar hutun ƙarshen mako, wato Asabar da Lahadi, yakan shirya ya ziyarci asibitin gwamnati, ya gaida marasa lafiya, ya duba masu buƙatar taimako, ya taimaka musu, kuma baya fashi duk kuma sanda ya je ba ƙaramin taimako yake yi ba. Yanayin irin abubuwan da yake gani da yadda talaka ke shan wuya musamman ta fannin ciwo, abin ba a magana, ba za ka taɓa sanin hakan ba sai kana ziyartar asibitoci. Kabir na samun addu'a sosai daga bakunan al'umma da yake taimakawa. Bayan ya fito ya shirya cikin shaddarsa gezina, kalar sararin samaniya ta yi masa kyau ainun. Ya ɗora hularsa tangaran da silifas ɗinsa na zallar fata baƙi. Ya yi kyau ainun. Kabir kyakkyawa ne, farisol tas, dogo mai faɗi da ƙirar ƙarfi. Yana da manyan idanuwa da doguwar fuska wadda ya zagaye ta da kyakkyawan ƙasumbarsa da ke ƙara wa fuskar kwarjini. Kabir na da cika ido da cikar zati, ga kuma halinsa na dattako da ya kawo masa girma da ƙima a idanun mutane. Don idan ka gan shi sai ka zarta masa shekarunsa, kada kallonsa ka ga wanda yake kan ganiyar ƙuruciya da kuɗi saboda hutun da ya gama bayyana a jikinsa. A yanzu shekarunsa 32 a duniya. Suna tafe cikin motar Kabir ɗin suna hira jefi-jefi har suka isa asibitin Murtala Muhammad. Kusan da mashin Kabir ya fi zuwa. Kamar koyaushe suka shiga zagaye sashi-sashi yana kallon yadda marasa lafiya ke fama, ga ciwo ga babu kuɗin magani. Idonsa ya cicciko da ƙwalla, kusan a duk sanda zai shigo sai ya yi ƙwalla saboda tausayi. Talaka na cikin masifa, sai dai Ubangiji ya rangwanta. Yana cikin zagayen tare da Nazir ya jiyo hayaniya a wani ɗaki. Aka ce wata patient babu lafiya, tun azahar aka kawo ta, sai su ma take yi. Da hanzari suka shiga ɗakin, likitoci ne wajen uku a kanta. Da sauri Kabir ya ƙarasa yana tambayar ba'asi. Likitan ya ce so suke kawai ta mutu, an kawo yarinya sama da awa 4 an tafi an ƙi a zo a kula da ita, bayan an gaya musu aiki dole za a yi mata. A ruɗe Kabir ya leƙa ya hango ta, budurwa ce matashiya kyakkyawar gaske, sai fisge-fisge take yi. Can gefe wata dattijuwa ce zaune tana sharar ƙwalla, da alama ita ce mahaifiyar yarinyar. Kabir ya kalli likitan, yanzu ita me yake damunta? Likitan ya goge zufa, tsakuwar ciki ce da ita, wato appendix, dole za a yi aiki a cire. Tunda suka zo yarinyar nan bata huta ba, sai abu take kamar mai aljanu. An yi masu bayani, to tunda yayanta ya tafi har yanzu bai dawo ba. Daga ita sai mahaifiyarta. Tausayinsu ya tsirga Kabir, cikin sauri ya ce, nawa ne kuɗin aikin? Maza ku lissafa komai a shiga mata aikin da gaggawa. Duk ba zai gagara ba. Da yake sun san Kabir ɗin, nan da nan suka wuce aka fara shirye-shiryen shiga ɗakin tiyata da ita. Kabir ya ƙarasa kusa da inda uwar ke durƙushe ya tsuguna ya ce, sannu umma. Ta share hawayen idonta gami da rusunawa tana cewa, mun gode, Ubangiji ya saka maka da mafificin alkhairi. Ya ce, haba umma, babu komai, fatan za mu yi Allah ya sa a yi asa'a, Ubangiji ya bata lafiya. Ta ci gaba da sharar hawaye tana cewa, Hakika Ubangiji mai taimakon bayansa ne. Tun da aka faɗi aikin da za a yi muke cikin damuwa da tashin hankalin inda za mu samu kuɗin nan. Yayanta ya fita tun ɗazu yayo ko da rance ne, amma shiru bai dawo ba. Ashe kana tafe da niyyar taimakonmu, Allah ya biya ka. Ya miƙe jikinsa a sanyaye da tsananin tausayinsu, hakanan ya ji yana tausaya musu. Sun shiga ransa daga gani lallai cikin talauci suke, ga kuma ciwo. Ya ce, ki gode Allah Umma, wannan ba wani abu bane, tuna dai an shiga da ita, yanzu addu'a za ki ci gaba da yi har zuwa lokacin da za a fito da ita. Ta buɗe baki za ta yi magana, wani matashin saurayi ya shigo kamar an wurgo shi a wujigace. Matar ta miƙe da sauri tana cewa, yawa Abdulaziz ka dawo? Ya kallo gadon ya ga babu yarinyar, ya zaro ido ya ce, ina Murji Umma? Ta dafo shi, kwantar da hankalinka, an shiga da ita, za a yi mata aiki. Ka ga bawan Allah da ya zo ya yi taimako ya biya komai. Abdulaziz ya juyo gun Kabir cikin fara'a. Kabir ba shi hannu ya yi, suka gaisa yana cewa, mun gode, Allah ya saka da alkhairi, ya ƙara arziki. Kabir da Nazar da Najib suka ce amin. Ya kalli babar tasu ya ce, wallahi tun fitata nake yawon neman inda zan samu ko da rance ne Umma, amma babu. Ya fuskara, kin ga 2,000 kawai na samu a gurin Murtala abokina. Umma ta girgiza kai, ai sai mu gode wa Ubangiji kawai, ita kuma Allah ya bata lafiya. Kabir ya ce, to bari mu leƙa sauran guraren, za mu dawo insha Allahu idan an fito da ita, Allah ya ƙara lafiya. Kamar za su yi masa ruku'u suna zabga godiya, har ya ji babu daɗi a ransa don baya son ya ga babba yana girmama shi. A haka suka ƙarasa zagayen, amma duk cikin abin da Kabir ya gani a yau babu wanda ya bashi tausayi ya tsaya masa a rai. Irin wannan yarinyar ya kuma rasa dalili, illa dai tsananin tausayinsu da yake ji, musamman mahaifiyarsu wadda ya lura ita ce komai nasu, watakila ko mahaifinsu ya rasu ne. Har sai da Nazir ya lura ya ce masa, wai duk damuwar ta mecece Kabir? Kada ka sanya wa kanka abin da zai buwaye ka, insha Allahu za ta sami lafiya. Ya sauke numfashi yana dafe sitiyarin motar sai ya ce, hotonta ya ƙi ɓace min, tana wasu irin sumbatu cikin azabar ciwo, kai da gani tana shan baƙar wuya, wallahi Nazir tausayinsu ya ƙi bari na. Nazir ya ce, dama akwai tausayi, abin a ce ga ciwo babu kuɗin magani, kai dai Allah ya ci gaba da dafa maka, kana yin taimako. Kabir ya lumshe ido ya buɗe ya ce, zuwa dare sai mu zo mu duba mu gani, na san a lokacin an fito da ita. Nazir ya ce, shugaban 'yan tausayi, Allah ya kai mu. Da misalin ƙarfe 8:30 na dare suka isa asibiti, kai tsaye ɗakin da suka san aka kwantar da su suka nufa. Aikuwa suka sami su Umma na zaune bisa darduma da carbi a hannunta. Abdulaziz na bisa kujera yana fuskantar gadon da marar lafiyar ke kai. Tana kwance kamar matacciya, tunda aka fito da ita bata ko motsa ba. Gaba ɗaya suka miƙe cikin girmamawa. Umma na cewa, sannan ku da zuwa Alhaji. Abdulaziz na ba su wajen zama, dukka bisa taburma suka zauna, suka rusuna suna gayar da Umma, ita ma tana gaishe su. Abdulaziz ya ba su hannu suka gaisa. Kabir na tambayar mai jiki. Umma ta ce, jiki da sauƙi, don ga ta nan kwance, an yi aiki cikin nasara, sai jirar farfadowar ta kawai. An gode da taimako, Ubangiji ya ji kan magabata ya amfani zuri'a. Ya ce, babu komai Umma, ai duka yi wa kai ne, don Allah ki bar godiyan nan haka, musulmi ɗan uwan musulmi ne. Ta rausayar da kai tana goge ido, dole ne mu gode maka Alhaji, ba don kai ba watakila damuwarsa Murja, ba za mu taɓa mancewa da wannan alkhairin naka ba, kuma addu'a yanzu muka fara yi maka ita, ba mu kaɗai ba har da sauran al'ummar da kake taimakawa. Bayan tafiyarka ake ta zancen halinka da irin taimakon da kake yi. Abdulaziz ya ce, lallai samun irinka a wannan lokacin sai an tuna, Allah ya ci gaba da dafa maka. Kabir ya ce, amin. Daidai lokacin Murja ta yi motsi alamun ta farfaɗo, su duka suka miƙe. Ta rinƙa son buɗe ido ta kasa, illa bakinta da ke motsi, ta ringa yawo da hannunta a kan gadon kamar mai laluban wani abu. Umma ta matso ta riƙe hannunta tana cewa, Murjanatu, abinka da mai ciwo. Sai ta fara sumbatu. An samo kuwa? Ai na gaya miki ba za su bayar ba. Umma ki yafe min, mutuwa zan yi. Zan bi su kawai mu tafi. Tuni Umma ta fara kuka. Murja, ba za ki mutu ba. Abdulaziz ya fice da sauri don kiran likita. Yayin da Kabir da Nazir ke tsaye suna kallon su cikin tausayi, ba zato shi ma ya ji idonsa ya ciko da ƙwalla.
Ya tsura wa yarinyar ido tana ta maganganu cikin magagin ciwo. A hankali ya ce, "Umma, ki daina kuka, zafin ciwo ne, da zarar ta warware za ta dawo normal daidai." Nan suka shigo da likita, ya yi mata alluran bacci, yana kwantarwa da Umma hankali da cewa zafin ciwo ne, dole dama za ta yi irin wannan, saboda wannan aikin ya fi na cire ɗama, domin shi wani abu ne da ya zauna kamar ƙari za a yanke wa mutum, dole ya zamto mutum ya ɗan ji jiki, amma kuma da zarar ya yi daidai zai dawo kamar ma bai yi ba. Ya fice bayan ya ba da umarnin ko cikin dare ta farka a kirawo shi ya zo ya sake mata allurar barcin don ta sami nutsuwa sosai. Shi ma Kabir ya kwantar musu da hankali, sannan suka yi musu sallama. Bayan ya dire wa Umma 20,000 don hidimar magani da sauran bukatun asibiti. Daga Umma har Abdulaziz daskarewa suka yi suna bin kuɗin da kallo, don tuni Kabir ya ja hannun Nazir sun fice. Umma ta zuba wa Abdulaziz ido tana cewa, "Wannan wani irin mutum ne kuma ya dira maƙudan kuɗaɗe irin wannan?" Abdulaziz ya mika mata bayan ya ƙirga yana jinjina kai, "Gaskiya abin da mamaki, duk da na ji labarin irin kuɗin da yake da su da irin taimakonsa, amma ai hidimar ta yi yawa, sai dai mu ce Ubangiji ya saka masa." Umma dai har lokacin cikin mamaki take tana juya kuɗin da mamaki, wai nasu ne aka ba su. Zuwa can ta sauke numfashi. "Allah shine abin godiya, hakika ba zan gushe ba ina aikawa da wannan taliki addu'a, ni ko sunansa ma ban tambaya ba. Abdul, balle gidansa ko lambar wayarsa, wanda ya maka irin wannan sai ka bi shi har gida ka yi godiya ai." Abdulaziz ya ce, "Ni ma wallahi na manta, amma na san watakila zai sake dawowa." Haka suka kasance cikin hirar Kabir da yabon wannan kyakkyawan halin nasa. To shi ma Kabir ɗin ko da ya koma gida, tunanin bayan Allah ne damƙam a zuciyarsa, ya kuma rasa dalili, domin ko da ya zo kwanciyar barci da zarar ya rantsa ido hoton yarinyar yake gani lokacin da take sumbatu idon ta rufe. Ya buɗe idonsa cikin mamakin, to wannan duk tausayin ne ya ƙi barinsa ya huta da tunaninsu. Bai gano dalili ba, illa dai ya ji yana son sake zuwa ya duba yarinyar, ya sake kallonta, don shi tun da yake ganinta bai taɓa ganinta tana cikin nutsuwa da tunaninta ba, balle a ce ko magana su yi. A daren Kabir ya sha mamakin yadda tausayi ya nemi hana shi bacci, sai da dare ya raba shi ɗin ma wai cike da mafarkin ya je ya ganta ta warke sarai har suna hira da ita. Washe gari da safe ya tilasta wa kansa haƙuri da zuwa asibitin saboda kayan Alhaji Aƙilu da za su iso a yau da safiyar. Shinkafa ce tirela 10 da aka auno, don haka cikin sauri ya shirya ya shiga ya yi wa Hajiya sallama ya fice kasuwar. Bai samu kansa ba sai wajen ƙarfe 1 na rana, don haka ya dawo gida ya sake wanka ya fito falon hajiyarsu yana cin abincin da ta girka masa. Sinasir ne da miyar agushi wadda ta ji naman kaji. Dama ta san mutuminsa ne, shi yasa ta yi girkin musamman don shi. Ya ɗauki waya ya kira wa Nazir don ya san yanzu ya dawo daga makaranta, kasancewar Litinin ce dawowarsa kenan daga makaranta, don haka ya ce ya shirya za su ce unguwar. Hajiya ta kalle shi cikin ƙura ido ta ce, "Kamar akwai damuwa a tattare da ɗana, don na ga yau baya walwala da hira." Kabir ya yi murmushi yana kai loma bakinsa ya ce, "Haba dai Hajiyata, idan ina da damuwa aike ce ta farkon wadda zan sanarwa." Murmushi cikin jin daɗi ta ce, "To gajiya ce kenan." Ya gyaɗa kai, "Ba za a rasa ba, sai dai kuma tunanin wata mara lafiya da na gani shekaran jiya a asibitin." A nan ya juya wa Hajiya duk abin da ya faru. Matuƙa ta tausaya musu ta ce, "Allah ya bata lafiya, lallai kam yana da kyau ka je ka sake dubo ta, irin wannan ciwon akwai haɗari." Ya girgiza kai, "Sai ma kin ganta Hajiya da tana wasu irin sumbatu." Daidai lokacin Usman ya fito daga ɗakinsa, da alama daga barci ya tashi. Hajiya ta kalle shi cikin harara. "To ɗan hutu, sai yanzu ka fito ko?" Kabir ya kalli Usman cikin mamaki ce, "Wai kina nufin tun barcin safe?" Hajiya ta gyaɗa kai, "Tun barcin dare dai na rasa irin wannan hutun da har yayi yawa. Anya Usman, za ka amfana wa kanka kuwa kana irin wannan lalacin?" Sai ta kalli Kabir tana dariya, ko da yake yana da kai a tsaye shi yasa yake aikata son ransa. Kabir ya kalli Usman yana dariya. "Yaro, in za ka ware tun wuri ka ware, kowa ka ga ya sami kuɗi ba a zaune ya samu ba, ni ma gumi ya tara min, ya kamata ka sani." Usman ya ƙaraso ya zauna.
Ya sanya hannu cikin abincin yana cewa, "Wane kuɗi zan nema yaya, bayan Allah ya hore wa ɗan uwana abin da za mu dogara da shi har ƙarshen rayuwarmu?" Kabir ya dafo shi, autan Umma da Hajiya kenan. Wannan ba hujja ba ce, duk da cewa dukiyata taka ce, amma ina son kai ma ka koyi dogaro da kanka ta yadda za ka zama wani nan gaba, don ka san cewa hannun karɓa a ƙasa yake, na mai bayarwa a sama. Ka zama kai ne ke bayarwa, don hannun da ke bayarwa Allah baya wofintar da shi. Kai namiji ne wanda nan gaba za ka ajiye iyali, kaga kai kaɗai ne ɗan uwana namiji, ina son in ga rayuwarka ta inganta matuƙa, shi yasa nake tsaye a kanka. Usman ya gyaɗa kai, na sani yayi Kabir, ina alfahari da kai a matsayin ɗan uwana, insha Allahu ba zan baka kunya ba, amma yaya ina neman alfarma. Kabir ya ce, faɗe ta auta, ta mecece? Ya sosa kai, ina son ka fita da ni waje na yi karatu a can. Kaga Amir ɗan gidan Alhaji Aminu ya wuce Amerika, ga Haidar shi ma babansa ya biya masa London zai je. Karatun a can ya fi daɗi da amfani, sannan za mu yi shi cikin kwanciyar hankali. Hajiya ta riƙe baki, o Usman, wato kana nan da ƙudurin fita wajen nan dai. Na rasa me kake hangowa a can, ni fa ba na son ka je ka ga mai jan gashi ka kwaso mana ita. Duka suka yi dariya, Kabir na cewa, ba zan hana ka ba Usman, duk inda ake zuwa a yi karatu, in dai za ka yi to zan tsaya maka, fatana kada ka bani kunya, ka zama jajirtacce mai ƙwazo akan duk abin da ka sanya a gaba. Usman yana fara'a ya ce, kada ka damu yayana. Kabir ya ce, to kar ka damu, za a yi yadda kake so, sai ka zaɓi ƙasar da kake so. Usman ya washe baki gami da rungume Kabir. Yana cewa, sai yayana, Allah ya bar min kai. Ya ce, ni sake ni dalla, baka rabuwa da sokanci. Usman na dariya ya ce, ni ma London zan je yaya, saboda mu yi karatu tare da Haidar. Kabir ya miƙe yana cewa, to zan fara bincikawa duk abin da ake ciki za a yi, sai ku wuce tare. Ya sa kai ya fice. Hajiya na murmushi tana cewa, Allah Kabir, kai kake ƙara shagwaba yaron nan, to yanzu idan ka tafi ni wa zan sanya a gaba ina kallo? Usman na dariya ya ce, Hajiya, kada fa in sanya ki a cikin 'yan baƙin ciki na, abubuwan kallo ai suna da yawa, ko tebe kika sa a gaba sai kin gaji da kallon mutane. Ba su isa asibitin ba sai da suka biya wani katon supermarket. Kabir ya yi musu siyayyar kayan shayi zuwa na amfani da kuma kayan fruit. Nazar kansa na mamakin wannan haɗuwar jini. Kamar ko da yaushe Umma na zaune bisa kujerar da ke jikin gadon da carbi a hannunta tana ja. Murja na kwance bisa gadon, idanunta a buɗe tana kallon mutane, da gani ka san ta ji jiki don ta yi fiyau da ita, sai doguwar fuska da dogon hanci, sai kuma idanuwa da suka fito ta daɗa haske duk da cewa ba fara ba ce. Dama dai yau Abdulaziz baya nan. Umma sai ta yi saurin tashi tana musu lale marhaban da shimfiɗa musu tabarma suka zauna. Kabir na cewa, alhamdulillahi, mai jiki ta farfaɗo Umma? Ta ce, wallahi kuwa Alhaji, Murji ta farfaɗo tun safiyar yau, kuma likita ya zo ya duba ta, ya ce babu wata matsala sai dai ƙa'idoji da za a bi. Magana ce dai ba ta yi sosai har yanzu. Gaba ɗaya suka isa bakin gadon suna binta da kallon tausayi. Kabir ya ce, sannu, ya jikin? Ta ɗan lumshe ido, bakinta ya yi motsi alamun amsawa. Nazar ma ya tambayi jikinta, ta amsa da ido da alama wuya maganar ke bata. Umma ta ƙaraso tana kallonta ta ce, ke masa godiya Murja, kamar yadda na sanar da ke ɗazu shine ya biya aka yi. Kabir ya ɗaga mata hannu, ya isa Umma, don Allah ki daina wannan maganar, ita ba lafiya ba. Umma ta rausayar da kai tana murmushi, dole in faɗa Alhaji, Allah ya biya ka. Ya canza zancen da cewa, ina Abdulaziz, yaya yau baya nan? Ta yi dariya cikin jin daɗi da ya ba wannan yaro, yana bin su babu kyama ko tsangwama duk da kasancewarsu talakawa. Ta ce, Abdulaziz ya je gida ya ɗebo mana ragowar kayanmu kuma ya taho da ƙanwar Murja Sumayya, tunda muka zo asibiti muka baro ta a makota. Ya gyaɗa kai ta kalle shi, gashi ko sunanka ba mu sani ba. Idonsa akan Murja ya ce, sunana Kabiru. Umma ta murmusa cikin jin daɗi, ashe sunan babana gare ka, lallai kam dole in ringa ɓoyewa. Shi ma dariyar yayi nan fa sai hira ta ɓarke tsakaninsu. Umma na bashi labarin mahaifin su Murja ya rasu shekara wajen 4 kenan.
Su kenan uku, daga Abdulaziz sai Murja sai Sumayya ƙanwarta. Duk da bata fito fili ta gaya masa komai ba, ya fahimci suna cikin wuyar rayuwa, domin ya fahimci umman ita ce uwar, ita ce uban. Sai ko Abdulaziz, wanda shi ma ya lura kamar karatu yake yi. Murja na kwance tana jin su, bata dai tofa ba, illa shi Kabir ɗin da ke dubanta lokaci-lokaci yana mata sannu. Umma ta rinka godiya da ta ga irin kayan da ya kawo musu. Tana korafin ya daina wahalar da kansa haka, wanda ya yi ma ya isa. Ya ce, "Umma, tun da na ganku sai Ubangiji ya kimtsa mini son ku da tausaya muku, don haka na shigo rayuwarku, ina son ki rinka kallona a matsayin ɗanki ni ma." Daɗi ya ratsa Umma, ta kalle shi sosai, ita ma ɗin yaron ya kwanta mata a rai, ta ce, "Haba babana, aini tuntuni nake ma kallon ɗana. Nake binka da addu'ar alkhairi, Allah ya dubi bayanka kai ma, yaranka nawa?" Suka haɗa ido da Nazir da Najib suna murmushi, zai yi magana Nazir ya riga shi. "Umma, ɗan naki tuzuru ne ya ƙi aure." Umma ta saki baki tana kallonsa, "Da gaske babana?" Shi ma ya yi murmushi. "Kin san aure lokaci ne, muƙaddara nawa lokacin ne bai zo ba." Ta gyaɗa kai, "Haka ne, amma duk da haka ya kamata a ce an duba dai an yi ko don ƙara cikar kamala." Umma wayayya ce kuma kamilalliyar mata mai hangen nesa da dogon tunani. Duk maganganunta na ilimi ne da hikima, don haka ta shiga ran Kabir sosai. Yana yaba mata da yabon halayenta. A take wasu tunane-tunane suka rinka yawo a zuciyarsa wanda bai furta su ga kowa ba, illa dai ya bar wa zuciyarsa. Kafin Abdulaziz ya dawo da Sumayya, tuni Umma da Kabir sun ɗinke, sai ka rantse sun shekara tare. Nazir ma na sanya musu baki. Abdulaziz ya yi mamaki da yabon Kabir, yadda yake mai kuɗi haka. Ya zo ya tare a gurinsu yake kwasar hira da mahaifiyarsu. A nan ya zauna aka yi da shi, ba su fito ba sai da ana kiran sallar magariba suka yi salama da su, suka fito suka bar Umma da Abdulaziz na ta yabon Kabir har da Sumayya. Murja dai da yake babu baki, kallonsu take a zuciyarta, ita ma yabonsa kawai take da godiya bisa ga irin taimakon da ya yi mata. Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube.